إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 109 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, yau 17 ga watan Jumada Thaniya, Jumada al-Akhira, wata na shida, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 1001, yau 18 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2024. Da ikon Allah za mu tashi a littafi irin nawa, shafi na 245, 245 daga ɓangaren hagu daga sama farkon layi. Ɗaya littafin kuma shafi na 257, 257 daga ɓangaren hagu shi ma daga sama. Yau za mu shiga matsala wacce take da wato haɗari ƙwarai da gaske kuma hassasa, very sensitive. Nan da nan sai ga mutum ya amfani da wannan lafazi ya hukunta mutum, ya hukunta musulmi ɗan uwansa. Wannan shine hukunci akan aikin da bawa yake yi na sabon Allah. Daga mutum ya ga bawan Allah ya yi sabo sai ce wani ai kaza ne, wani ɗan wuta ne, wani ai kafiri ne, wani ya yi ridda. To wasa da kaulasan rarraba shi ga jama'a haɗari ne. Ba wanda yake da iko ya kai mutum wuta ko ya mai da shi kafiri sai shari'a. Shari'an nan kuma ta hanyar Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da za mu yi hukunci da shi ne zahiri, amma abin da ke cikin zuciyar mutum Allah ne kaɗai mafi sani. To yau za mu shiga wannan matsala wacce take shekaru 50, 40, 30 da suka shige an sha gwagwarmaya da su, musamman arewa, ƙasar arewa a cikin Nijeriya, waɗanda suke kafirta mutane. Sannan aka samu 'yan wa'azin kan turmi su ma masu raba kaulasan. Sannan aka samu 'yan Boko Haram su ma masu raba kaulasan. Ga Khawarijawa wanda suke da alaƙa da Boko Haram. Sannan aka samu kuma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda ita ma ta yi wato irin wannan al'amura wanda idan muka zo wajen za mu yi magana akai insha Allah. To amma daga baya wasu da dama sun bari, ba wa'inda yake da wannan zafi wajen kafarta mutane sai wa'inda suke da ra'ayi na khawarijawa. Allah ya mana maganin sharrin su, idan shirya mafi alkhairi Allah ka shirya da su. Qawluhu, malam ya ce faɗin sa, wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bi dhanbin. Ba ma kafirta ɗaya daga cikin wanda yake cikin wannan alƙibla tamu, yake fuskantar alƙibla wato ɗakin Allah, yake sallah tare da mu a bisa wani zunubi da yi. Malam yastahillahu, muddin bai halatta wannan zunubin da ya yi. Mutum idan ya sha giya ba za ka ce masa kafiri ba ne har sai idan ya ce maka giyan nan halal ce. To sai ka ce masa wannan kafirci ne abin da ka faɗa. Ta ƙaƙa ya zama kafirci? Saboda ya ƙarata Allah da manzonsa, ya ƙarata shari'a. Ƙaryata shari'a kafirci. Mutum ya zina ya ce ya halatta. Mutum ya kisan kai ya ce ya halatta. Mutum ya yi kabira daga cikin kaba'ir, kamar ya ci hakkin maƙwabta, ya zagi ko ya ci mutuncin baiwa Allah salaha, ko kuma ya kasance yana neman wato matan maƙwabcinsa, duk wannan kabira ce. To irin wannan aiki manyan zunubai idan mutum ya yi, ba za ka masa hukunci da cewa shi kafiri ba ne har sai ya halatta wannan aiki. Malaci malam yastahillu. A ga mutumin da bai halatta shi ba, ba zai zama kafiri ba, amma aikinsa zai zama kafirci. To shi kafirci gida biyu ne. Akwai kufrun, kafircin da mutlaq, kai tsaye yin sa mutum ya fita daga musulunci. Akwai kufrun duna kufur, akwai kafirci wanda bai kai kafirci ba, aikinsa faɗinsa kafirci ne har sai mutumin da ya yi Ya san me yake faɗa, ya san me yake aikatawa, kuma ya yi intentionally, ya yi dan ya irin wannan, sai a masa hukunci. To a nan mutumin da ya bar musulunci sunsa ya yi ridda. Wanda ya ridda, me za a yi masa? Yustatabu thalatha, za a sa ya tuba har kwana 3. Idan bai tuba ba, za a kashe shi. Wanda musulunci so yake ya maganin rashin lafiya, ya maganin viruses da bacteria da suke ɓanna a jikin mutane, wanda suke ruguza imani, wanda suke cin ƙwabrin musulunci su sare ƙafarsa, to sai ya eradicate ɗinsu gaba ɗaya. To kuskure ne mutum yana da rashin lafiya ya ƙi shan magani, in dai ba tawakkali ba na gaba ɗaya. Akwai tawakkali na gaba ɗaya, mutum ya ce ubangijin da ya sanya masa zai cire. Amma mutum bai tawakkali irin wannan ba, kawai ya sakaci ya sake na dafi. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar mutum ya jefa kansa cikin halaka. To musulunci na ƙoƙari ya kakkaɓe muggan al'amura da muggan mutane da muggan ideology wanda su ɓata tsare-tsare na addinin musulunci. Malam ce wala naqulu, kuma ba ma faɗin cewa la yadurru ma'al imani dhanbun liman amila. Su ne kamar murji'a da suke cewa ai in dai kai imani, duk wani zunubin da kai bai tasiri a cikin imaninka. Haka wannan an ba da mai assurance, mutum yana da imani ya ɓallan da ya ga dama, ka ci dukiyar marayu, ka ci dukiyar talakawa, ka yi abin da bai dace ba, ka saba Allah, ka daka, ka mangare, ka kashe, duk mutum ya yi, in da ka da imani shikenan. To wannan ba daidai ba ne. To akwai batutuwa da malam ya kawo a littafi na da littafin ku, sharhin da aka kawo sharhi ne daban-daban. Sharhin da yake wajena akwai sharh na Ibn Mani rahimahullah da kuma Ibn Baz rahmatullahi alaihi. A ɗaya bugun akwai sharhi guda uku har da na Albani. To tunda ni ban zo da ɗaya littafin ba, ina gani ba za mu karanta ta'liqin da suke a ƙasa ba, kawai za mu shiga cikin sharhin kai tsaye na malam na sharh al-aqidah tahawiyya. Malam ya ce shi sharhi arada bi ahli al-qibla, abin da yake nufi da ahli al-qibla wanda suke cikin al-qiblar musulunci, alladhina taqaddama dhikruhum fi qawli, shine wanda aka ambace su a inda ya faɗa cewa wa nusammi ahla qiblatina muslimina mu'minin, ko muna kiran waɗanda suke cikin alƙiblan mu musulmi mu'minai. Wato duk wanda ya sa goshin sa ya kalli alƙibla, ya kalli Makka ya yi sallah, sunansa musulmi, sunansa mu'mini. Mutumin da ya sa goshin sa ya kalli yamma ko kudu ko arewa, to ba sunansa ba musulmi ba mu'mini ba. Alƙiblarsa daban, tamu daban. Mutumin da zai sallah ba irin tamu ba, baya yanka irin namu, baya cin yankan mu, ba musulmi ba ne. Man salla salatana wa salla ila qiblatina wa akala dhabihatana, wannan shine musulmi. Yace ma damu bima jaa bihi nabi sallam mu'tarifin, muddin sun yi itirafi, sun yarda da abin da sallam ya zo da shi. To ashe za a iya samun mutumin da yake kallon alƙiblan mu yana sallah amma bai yarda da abin da annabi ya zo da shi ba. Kamar yanzu muna da ƴan ƙato da gora, to ƴan ƙato da gora Kala Kato, ƴan ƙato da gora a musulunci, ƴan Kala Kato ba su yarda da hadisai ba kwata-kwata. Ko kuma daga cikin musulman suna zaɓa yaktaruna ma yasha'una min al-ahadith, sai zaɓi hadisan da suka ga dama wanda suka dace da son zuciyarsu su yarda da su, wanda ba su dace ba su watsar da su. To mu za mu kira mutum musulmi ne, mumini ne, mutumin da ya yi imani da abin da sallam ya zo da shi, riwaya ta hadisi ingantacciya tabbatacciya, ya yarda da wannan, sunansa musulmi mumini. Amma duk wanda yake yu'minu bi ba'd al-kitabi yakfuru bi ba'd, to wannan halinsa irin banu Isra'ila ne, kuma ya shiga layin munafikai. Wannan idan ya halatta abin da yi, hukuncinsa kafirci. Idan kuma akwai ta shubuha tare da shi, hukuncinsa na ga Allah. Idan muka kasa lam yatabayyan amru, muka kasa gane me hakikaninsa, da gaske ke ko ƙarya ne, ba ruwanmu. Allah bai halce mu da mu mutane hukunci ba, hukuncinsa na ga Allah. Ma ya ce walahu bi kulli ma qala wa akhbara musaddiqin, kuma su musulman nan su mu'min duk abin da sallam ya faɗa ya ba da labarinsa sun gazgata shi. Malam ce shiru shekhu rahimahullah bi hadha alqawl, ya ce malam yana nuni zuwa ga abin da ya faɗa, Allah masa rahma, Allah kamar rahma.
Ila raddi ala al-khawarij, wajen yin raddi ga khawarijawa, alqa'ilina bit takfiri bi kulli dhanb. Su khawarija suna duk mutumin da yayi zunubi kafiri ne, kafiri. Suka ce yayi kabira, murtakibul kabira, suka ce khalidun mukhalladun fi nar. Wanda yayi kabira, babban zunubi, za a khallada shi a cikin jahannama har abada. Sun je sun gani? Bai sun gani ba. Akwai mutumin da ya mutu ya dawo ba mu rahoto? Babu. Wannan hujja tasu akwai nasi a cikin Alqur'ani ko sunna? Babu. Mala ce wa alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahma, Allah ka mana rahma. Yace wa iyana, da mu, anna babu takfiri, kaga babi da yake magana akan kafirta mutane, wa adam takfir, ko kuma rashin kafirta su, ya ce babun, wani babi ne, azumatul fitnatu, wanda fitina a cikinsa ta girmama, wal mihnatu fihi, da jarrabawa a cikinsa. Allah yana jarraban mutane da malamai da ɗaliban ilimi a ciki. Wani saboda yawan jama'arsa sai dinga rarraba kaulasa, wani saboda yawan jama'arsa sai a dinga kafircin ya ƙin magana, kada jama'arsa tafi, kada mulkin da ya samu ya kubuce, kada shugabancin da ya samu ya kau. Yana ganin ana kafirci ba zai iya magana ba. Kaga wannan jarabawa ce, mihna ce, it's a test. Allah yake testa imaninsa. Yace wa kathura fihi al-iftiraq, saɓani yayi yawa a cikinsa, rarrabo kai yayi yawa a cikinsa. Wa tashattata fihi al-ahwa'u wa al-ara, san zuciya da ra'ayika suka barbazu, suka warwatsu. Wa ta'aradat fihi dalailuhum, sannan kuma dalilansu da madogararsu suka ci karo da juna. Yace fannasu fihi, kaga mutane a cikin wannan matsala ta kafirta jama'a ko rashin kafirta su, fi jinsi takfiri ahli al-maqalat wal aqaid al-fasida, wajen abin da yake da alaka wajen kafarta wanda suke da maganganu da ka'idoji wanda yake batattu, al-mukhalifati lil haqqi, wanda suka saba wa gaskiya, allazi ba'atha Allahu bihi rasulahu fi nafs al-amr, na daga abin da Allah ya koda manzansa a cikin wannan batun ko wannan maganar, aw al-mukhalifati lidhalika fi i'tiqadihi, ko kuma abin da yake ra'ayinsu ne amma suna gani ya sabawa abin da sallam ya zo da shi a bisa i'tiqadin su. Duk wayannan batu mala ce ala tarafain wa wasat, akwai bangarori guda biyu, ƙarshe da farko, wa wasat da kuma tsakiya. Kaga abubuwa uku kenan. Min jinsil ikhtilafi, na daga abin da yake da alaka da sabanin da aka samu fi takfiri ahlul kaba'ir, wajen kafirta wa'inda suke manya-manyan zunubai al'amaliya ne aiki. An samu saɓani akan cewa da ayyuka wanda idan mutum ya yi su kafirci ne, da kuma batutuwa na magana wanda idan mutum ya faɗa kafirci ne, wanne ne ya fi yawa? Wasu malamai sun tafi akan cewa abin da mutum zai faɗa a faɗi cikin magana wanda zai kai shi zuwa kafirci ya fi yawa. Wasu malamai suka ce kuma abin da mutum zai aikace wanda zai kai mutum zuwa kafirci ya fi yawa. To ya danganta ga inda mutum yake da kuma fahimtarsa game da addini da kuma rashin fahimtarsa. Ya danganta ga irin aƙidar da yake da ita da irin sirkullan da aka sanya masa a cikin ƙwaƙwalwarsa, wanda ke da alaƙa da aiki, yawan aiki, ko kuma ke da alaƙa da abubuwan zikiri ko ambato wanda ke ya kauce wa shari'a. Malam ce fa ta'ifatun, daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, wannan kashe tarafaini wa wasat, gefe da farko ko farko da ƙarshe da kuma tsakiya. Yace fa ta'ifatun taqul, akwai ƙungiyar da take cewa la nukaffiru min ahli qiblati ahadan. Yace mu kwata kwata ba za mu kafarta wanda yake yana bin qiblan mu ba, qiblan yana bin Makka, yana kallon Makka, Ka'aba, yana sallah, ba za mu kafarta shi. Wannan ƙungiya fatan fi takfira nafiyan amma, su ba sa kafarta kowa, sai suka kore kwata kwata ba kafarta mutum. Ma'al ilm, ta da ilimi, anna fi ahli qiblati almunafiqin, ta ce tabbas a cikin mutanen da muke kallon alƙibla, muke kallon gabas da su, muke kallon alƙibla, akwai munafikai a ciki. Shi fa ba addinin Allah yake so ba, ya so addinin Allah ya samu nasara, ba ya so gaskiya ta tabbata, munafunci kawai yake. Dan kada a ce masa kafiri, a masa hukuncin mai radda, sai ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a cikin zuciya. Kaga zindiki kenan. To in ya ɓuya inda ba a ganin sa zai iya aikata aikin kafirci, ka kafiri ne. To kuma mai aikin nan aka gane aikin da yake kafirci, ba za ka masa hukunci ba, sai ka bar shi.
Yace allazina fihim man huwa akfaru min al-yahudi wan nasara bil kitabi was sunnati wal ijma. Mace bakin daga cikin wannan munafikan akwai wanda kafircinsa, saboda tsananin kafircinsa, ya fi kafircin bai Yahudi, Yahudawa da Nasara, yadda suka kafirce wa Qur'ani da sunna da kuma ijma'i al'umma. Akwai wani kwata ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da sunna, ba ruwansa da ijma'i, ko sai ce shi musulmi ne, yana kallon alƙibla, yana sallah, ko musulmi. Yace wa fihim, daga cikin su, man qad yuzhiru ba'd zalika, cikin su akwai wanda ke bayyana wasu daga cikin wannan abubuwa na kafirce wa Qur'ani ko sunna ko ijma'i na al'umma, haythu yumkinuhum zalik, ta yadda duk abu in abin ya zo musu ta nan ɓangare sai su can kuma su ki, wato ba ko da yaushe. Wa hum yatazaharuna bi shahadatain, amma suna bayyana shahada su, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Za ka gansu a masallacin azumi, in yanzu za su bayyana suna azumi, inda kuɗi su buga jirgi boom, kamar yadda ake buga babur bir, ba wahala bugawa, an hau jirgi an tafi aikin ko umra. Mana ce wa aidan kuma fala khilafa bainal muslimina, babu saɓani tsakanin musulmi, annar rajula, cewa mutum, law azhara inkar wajibat, da zai bayyana inkarinsa game da ayyuka wanda suke wajibai na addini, al-zahira, wanda suka bayyana an san wannan al'amari wajibi ne, al-mutawatira, wanda aka rawaito su ta hanyoyi da dama, wanda shakka ba ta shiga ciki. Sannan yayin inkarin wal muharramat, da abin da ke haramun ne a aikata su, al-zahira, a bayyana an san su, al-mutawatira, wanda suka zo ta hanyoyi da dama, bai halatta a shakka akan wannan hanyoyin ba, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Yace fa innahu, kaga mutumin da ya inkari wajibat, abin da ke abu na wajibai na ibada, ko ya inkarin, ya ƙi yadda da abin da ke haramun ne, wanda abin ya tabbata ya zo ta hanyoyi da dama, fa innahu yustatab, za a nemi tubansa, za a ce wani ka tuba, inkarin da kai na game da al'amari wanda yake wajibi, ka bar musulunci, ko inkarin da kai wani abu haramun ne, ka ce ba haram ba ne, ka bar musulunci, wani ka tuba. Fa in taba, idan ya tuba, in bai tuba ba, wa illa qutila kafiran murtaddan, za a kashe shi yana kafiri murtaddan, yayi ridda, shine darbatan bi sayfi, a doki wayansa da takobi, kuma a yi shi bainal jama'a, gaban jama'a, mutane su hallara, babban da ƙarami, mata ma su zo su gani, yara ma su gani, ɗaliban ilimi da masu sana'a da 'yan kasuwa su fito, don mutum kada aikata irin wannan aika-aika. Malam ce wan nifaqu, kaga munafunci, war riddatu, da yar ridda, madannatuha, inda ake samun su, an ake samun su, albida'u, a cikin bid'a. Duk mutumin da yake munafiki yana ga dan bid'a. Duk mutumin da yake aikin ridda, nan da naka ga ya bar musulunci, ya sullube, ya sake fitowa. Yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmin ramiya, yadda zaka samu tufaha, apple, ka jefa mata aro, kifiya ta shiga ciki ta fita, zulub ya fita, sai shiga musulunci ya fita. Irin yan hakika ɗin da suke yawo yanzu, tuntun da suna nan, akwai su a India, akwai su a Pakistan, akwai su a ƙasashen musulmi, a Turkiya suna nan, to akwai su a Afirka, akwai su a Senegal da yawa, akwai su a Ghana, sun fara zuwa Nigeria. Da babu su a Nigeria, to sun fara zuwa Nigeria ta hanyar social media. Da kuma suke zuwa Senegal, suke zuwa yin ibada da yin hajji, sai su ɗauko aƙida sai su kawo. To irin wannan abubuwa ne wanda suke da alaƙa da ridda, amma ya gan suwaye ɗan bid'a ne, wanda su bid'a sun mai da ita riga da wando da hula da babbar riga, sun mai da bid'a ta zama jinin su, ta zama tsokar su, ba za su iya rayuwa sai da bid'a. Ba su ba addinin Allah yadda Allah ya aiko da addininsa ba, su bar shi haka, sai sun kwalmaɗa can, sun canza nan, sun canza kala a nan, sun taka wannan, sun ruguza wancan, sai su kawo nasu, kamar su ne masu shari'a. Wal fujur, da fajirai, da fajirai haka wanda suke halatta taɓa al'auran mace. Akwai mutumin da yake faɗa daga cikin sufayen malaman Tijjaniya wanda suke wani 'yan haƙiƙa, in ka ji abin da suke faɗa haram, in ka ji wani ba ka gaisa da shi ba. Akwai wanda yake a ɓoye, akwai wanda yake a fili, akwai wanda suke kai manzilar da ma ba sa, sun daina sallah, sun wuce sallah, Sun tsallake azumi. In ya shiga kasuwa, duk abin da ya ɗauka halal ne. Kai in ka ɗauka ko ni ya ɗauka ya zama haram, sata ce. Shi ya baya sata, ya tsallake sata, sata halal ce gare shi. In ka kuskura kuɗin ka ya je wurinsa, ya tafi kenan har yawmul qiyamati ba zai fito ba. In ka kuskura ya ce maka wani ba ni bashi, ka bashi, to shikenan ya lime. In kai shi ƙara, in alƙalan irin wannan ne, ya ce ai su ba a taɓa su, ba a taɓa su. Akwai wanda suke cewa komai Allah ne, komai Allah ne. Wata manzila ce, matsayi ne za ka yi a ce komai Allah ne, wal iyazu billah. Haka wannan kafirci ne, babu nizai a cikinsa. Mutane biyu in dai sun san me musulunci ba su yi nizai a cikinsa. To sabanin Qur'ani da sabanin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abin da ke cikin Alqur'ani ko sunna da ya zama ce komai Allah ne, har mutum ya zama Allah. Ko Kiristoci ba su faɗi wannan abin ba, sun mai da Allah ya koma wajen wa? Yesu Almasihu. Pastors ɗin da reverend da suwaye suwaye, pop, ba a ba su magana holiness ɗin su ne alloli ba. Ya gaji suna ɗan wani abu ɗan gafarta mutane, mutum ya yi zunubi ya faɗa a ce an yafe masa, amma ya ce shine Allah baya faɗa, sai musu su prophets ne, annabawa ne. Amma saboda lalacewar mutanen da suke da'awar musulunci, masu da'awar Tijaniya, so da su aka fi samu. A Kadiriya babu irin wannan, suna ɓoyewa. Su ma akwai abin da ya kama da irin wannan. Akwai inda za ka yi zikiri ka shiga wani waje a ce ka ga Allah. To akwai zikirin da za ka faɗe shi saboda ka kai wannan suka ce, sai maka wa ma fil jubbati illa Allah, babu abin da ke cikin alkyabba sai Allah. Alkyabbar waye sata? Shine ya sata. Waye a cikin alkyabbar? Shine. Mu sai ce shine Allah. Wai saboda zuciyarsa ta yi ta'alluki da Allah, akwai Allah a cikin zuciyarsa. Haka rashin hankali zai maka philosophy. Mutum da akwai Allah a cikin zuciyarsa, to ko in yi sa alkyabba, wanda ke cikin alkyabbar Allah ne a ciki. Renin wayo abin tatsuniya ce, tatsuniya ce. To irin wannan mutanen su ne suke kai matsayin da khawasul khawas na musamman. Irin wannan su ne waɗanda idan mutum ya yi aure sai kai musu matarsa su sanya mata albarka. In ko mutum ya ɗauke ta ya kai wa shi ya sanya mata albarka, shi ne farko da zai fara taɓa ta, ta zama mai albarka ita ma. Abin da ya lalace ma hajjaki jaka, in ka to da jakarka ba kai ba, to da jakarsa, ko suka ci karo da irin wannan ya yi lalata da jakar, ita ma ta samu albarka. Wasu da burika istuhu gabansa Allah ya masa albarka. Duk abin da ya taɓa albarka ne. Subhanallah, haka lalata. Ko fajirai ba su yi wannan lalata ba. To an samu waɗanda suke fassara ayar Qur'ani, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Wannan aya suka fassara ta la ayatin li ulil alladhi yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa 'ala wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ash-shahid wa yatafakkaruna fi khalqis, suna tintintini a bisa halittar samai da ƙasa. Ita ce wace halitta ce ta Ubangiji a cikin samai da ƙasa wacce tafi daraja? Aka ce dan adam. A cikin dan adam wanne fi daraja mai albarka? Suka ce mace. To namiji in an ban shi kadai ba zai haihu ba. Ta yana ake samun haihuwa? Ta mace. Ga mace ita ce alkhairi, albarka a duniya. To dan ka samu mace babu tufafi, kana ta'ammulin jikinta, shi ya tafakkaru na fi kalli abun kunya mutum ya faɗe shi. An ɗauki alfashi an jingina ta da fassara ta alƙur'ani. Su ne ma yake cewa mazannuhum, inda ake samu su, su ne ‘yan bid'a da fujur da fajiran mutane. Fajirai ne ‘yan iska lalatattu, kuma ‘yan bid'a suke su lalata komai, su lalata addini. Ya ce kama zakara al-Khallal fi kitab sunna, kuma da Khallal ya faɗa cikin kitab sunna bi sanadi ila Muhammad bin Sirin, to Muhammad bin Sirin annahu qala, ya ce inna asra an-nasi riddatan ahlul ahwa. Mutanen da suka fi saurin yin ridda a cikin al'ummar musulmi su ne ahlul ahwa, Mutane suke son zuciya a cikin addinin Allah. Me kun su ba abin da Allah yake so da manzansa? A'a, sai dai son zuciyarsu, yadda suka dama za su. Yadda za ga mai adayar sahu yana tuƙa kai yadda ya ga dama. Da a caɓa ne yake ya rubuta ya sama ya ƙasa ya goce. Kana shiga adayar sahu kawai, ina za a kai ka? Baya za a yi kawai fiw, wani automatic U-turn ma. Ko tsoro sai karo da mota baya, ko duba baya fa. To haka suke zo su mai da addinin Allah. Yace wa kana yara hadhihi al-aya, shi Ibn Sirin ya ganin wannan aya nazalat fihim, ta sauka akan su masu son zuciya. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. In kaga wanda suke kutsawa, suke banna, suke fassara ayar Qur'ani ba daidai ba a bisa son zuciyarsu, fa'arid anhum, ka juya musu baya, ka rabu da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun bar wannan bayanin da suke yi, sun kuma wani batu na daban. Shi ne zaka mun sallama ko sai maka sallama ka amsa, ko ku yi ta'amuli na yau da gobe. Amma in dai suna shiga wannan batar, ba kai masu. Kaga bai ma'ana duk in kaga dan bata, dan bid'a, ka kaurace masa. Dan bid'a lokacin da ke bid'arsa ba kai ba shi. Amma idan aka ya daina bid'arsa, ya zo aka yi maganar sai da sayarwa, wasu abubuwa wanda suke ba bid'a, ka hulla da shi. Tun ya halatta ma kai hulɗa da wanda yake dan mushan ne, kai sai da sayarwa, balanta wanda yake da'awar musulunci. To amma idan yana sabansa, yana son zuciyarsa, yana canza addinin Allah, ba kai ba shi. Ma ce wal ya zamtana a kathirun min al-a'immati, bisa mafi yawan a'imma magabata na ƙwarai suka ki yin itlaq al-qawli bi anna la nukaffiru ahadan, suka ƙi yadda da wannan batu cewa mu ba ma kafirta kowa. Bi ma'ana akwai wanda ya kamata a kafirta shi. Ba ma kafirta kowa bi zambi, ba ma kafirta kowa da wani zunubi. Ba su saki kalma haka ba, ba su yawaita faɗinta ba, ba su daɗa ita ba kai tsaye. Ya tabbas akwai wanda in yayi zunubi zai kafirta, akwai wanda in yayi zunubin bai kafirta ba. Wannan shine adalci. Shine yake malam ce baina tarafaini wa wasat. Akwai wanda ya riƙe igiya daga farko, akwai wanda ya riƙe igiyar daga ƙarshe, akwai wanda yake tsakiya. To ka ce za ka kafirta kowa don ya yi zunubi, wannan ba daidai ba ne. Ka ce kuma ba za ka kafirta kowa ba duk wanda ya zunubi, wannan ba daidai ba ne. Sai ka tsaya tsakiya. Wanda ya kafircin da shi ne al'umman musulunci ta yadda da shi, wanda aka gina wannan fahimta akan Qur'ani da Sunna, cewa idan mutum ya kafirta to kafirta shi, ba da son zuciyata ba, ba son zuciya wani ba, a'a, hukuncin kitabu da sunna. Haka ba na kafirta shi ba, wa ya kafirta shi? Allah da manzon su kafirta shi. Bal yuqalu, sai dai a ce la nukaffiruhum bi kulli dhanb, ba za mu kafirta su da dukkanin kowane zunubi, kama tafa'alul khawarij, kamar da khawarijawa suke da kai zunubi, ai wani kafiri ne, ai wani kafiri, ai kafirci ne, kafiri, kafiri, kafiri. Wa farqun bainan nafi al'am, akwai mace tsakanin ka kore na gabaki ɗaya, wa nafi al'umum, ka kore kuma ka ce mafi yawa kaza ne. Wal wajibu, abin da ke wajibi, innama huwa nafi al'umum, shine ka ce mafi yawa kaza ne. Idan mutum ya kaza mafi yawa, to shine kaza. Munaqadatan li qawli al-khawarij, dan ka ruguza maganar khawarijawa, alladhina yukaffiruna bi kulli dhanbin, kafirta duk wani abin da suka yi na zunubi ya zama kafirci. ولهذا, saboda haka, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, qayyadahu shaykh rahimahullah, malamin ne ya masa qaidi, ya masa da babi faɗin sa ma lam yastahillu, sai ba za mu yi hukunci akan kowane wanda yake kan alƙiblan mu ba cewa kafiri ne da wani zunubi da sai dan ya halatta wannan zunubi. Allah ya haramta shi kuma ya halatta. Me kake nufi? Karo kake da Allah ke kana kalubalanta Ubangiji, wannan kafirci. To me bambancin kafiran damu? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Shine. Mun ce la ilaha illallah, sun ce alloli Hubal, Lata, Manata, Uzza, sun ce Yesu Almasihu. Kalubalanta Allah ya zama opposite na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mana ce wa fi qawlihi, a cikin faɗin sa, malam yastahilluhu, muddin bai halatta wannan zanubi ba, isharatun ila anna muradahu min hadha an-nafi al'am. Akwai nuni akan cewa abin da ke nufi da wannan wato shine kore hukunci Na wannan kafircin na gaba ki ɗaya. Li kulli dhanbin, na dukkan wani zunubi, min adh-dhunub, cikin zunubi al'amaliya wanda aka aikata su, lalle ilmiya, ba wanda aka sani. Wannan shine misalin da na kawo farko, cewa saɓani akan wato ayyuka wanda suke kafirtawa da kuma maganganu wanda mutum zai faɗe su suke kafirtawa ne suka fi yawa. Shine malai kawo ishara a nan, akwai zunubai wanda suke na aiki ne, akwai zunubai na sani. Wa fi ishkal, ya ce wannan akwai matsala, akwai abin da mutum sai ya lura sosai. Yace fa inna shari'a, kaga shari'a ta musulunci, lam yaktafi min al mukallaf fil amaliyat, kawai bai tsaya ba akan mukallafi wanda Allah ya dora masa, balagaggen mutum wanda aka dora masa shari'a zai shari'a akan ayyuka wanda suke amaliya ne na aiki, bi mujarrad al amal, kawai ya aiki, dole ilm, ba ta da ilmi. Shari'a ba ta ce kai mukallafi balagagge zaka yi ibada ba kawai kai ta bautawa Allah ba ilimi. Shari'a ba ta tsaya nan. Wala fil ilmiyyati, ko kuma ka san ilimi kawai, ilimin addini, bi mujarrad ilmi dun al'amal, amma ka san ilimi babu aiki. Kaga bai halatta musulmi ya zauna a cikin musulunci ya yi sallah, ya azumi, zakka, amma ba ruwansa da ilimin addini. Ba zai zo masallaci ya ɗauki ilimi ba, ba zai je sorojin malami mai buzu ya bashi ilimin fiqihu da ilimin sanin yadda zai bauta wa Allah ba. Shi ba jin wa'azi a rediyo, ba jin wa'azi a social media kwata kwata, tunda yana sallah shikenan. Kun wannan kashi ne kaso 70 daga cikin mutane. Shi tunda za a kira sallah zugui zugui ya fi liman zuwa masallaci, amma ya zo san ma yasluhu bihi fardu ainihi, ba ruwansa. Abin da zai ƙara masa kusanci da Allah ba ruwansa. Tun da yana sallan nan ba ce masa kafiri ba, azumi ya zo zai azumi, in yana da kuɗi ya tafi umara, ya tsaya. Ko kuma ka ga mutum ya sami ilimin kamar labirari ga baki ɗaya saboda ilimin, amma ba sallah, ba azumin, ba zakka, shi ma da sauransu. Walaysa al'amalu maqsuran ala amal aljawarih, ya ce kaga aiki kawai bai tsaya akan aikin gabbai ba. Musulunci ba shine kawai mutum ya zo da dungura ya ruku ya sujuda ba, ba shi ba ne ya daga hannu ya addu'a, ba shi ba ne kawai. Bal a'malul qulub, hadda ayyukan zuciya akwai i'tiqad, ka kudirce. Aslun, asali ne li amalil jawarih. Duk abin da gabbai za su yi sai zuciya ta yarda da abu, sai zuciya ta sani. Innamal a'malu binniyat wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai zuciya ta ikhlasi ana ake samun sa a zuciya, ana sai ibadar ta gabbai sai zuciya ta sani. Wa amalul jawarih taba'u, kaga aikin gabbai su suke bibiyar, su ne a baya suke bin aikin zuciya. Yace illa, sai dai fa an yudmina qawlahu, ya haɗe da maganarsa da faɗinsa, yastahillahu, wato ya halatta wannan aiki, bi ma'ana ya ataqiduhu, ya itiqadinsa, aw nahwi zalika, ko makamancin haka. Malam ya kawo wannan bayani saboda yana bayani akan shirin mai malam yake nufi illa an yastahillahu, sai dai ya halatta shi. To shine kawo ta fassara ta ƙarshe ta biyu, ko kuma yana nufi a cikin wato ya hillahu ga abin da ake nufi ne ya taqidu, ya itiqadinsa. Sannan na farko yastahillahu, ya halatta abu. Akwai manci tsakanin ya halatta abin da kuma ya itiqadinsa. Qawlu, faɗin sa, wala naqulu, ba za mu ce ba, la yadurru ma'al imani dhanbun liman amila. Ba ma ɗaukan wannan ra'ayi, ba za mu faɗi wannan ra'ayi ba cewa in dai kana tare da imani duk zunubin da kai ba zai tasiri a cikin imaninka ba, ma faɗa. Ila akhir kalami, zuwa ƙarshen magana. Yace haka wannan abin da ya faɗa raddun alal murji'a, amsa ce ba murji'a. To su ya murji'a me suke faɗa, me aqidar su? Yace fa innahum yaqulun, murji'a suna cewa la yadurru ma'al imani dhanbun. Su suna daraja, me raja? Fata. Ai muddin na yi kalmar shahada ai shikenan mun hauta da mun tsira insha Allah, ai insha Allah. Na'am, ana so mutum kyakkyawan zato ga Allah. Zannu billahi khairan, ai kyakkyawan zato ga Allah. Ahsanu dhanna billah, ku kyautata zato ga Allah, abu ne mai kyau. To amma idan mutum ya ɗauki wannan ra'ayi ga baki ɗaya mutlaqan, sai je ɓanna ya aika aika, ya ce ai rahmatu Ubangiji ta mamaye fushinsa, to sai ta yi ya ce Allah zai kula da su, ai Allah zai yafe mana.
Wai Allah ce gaffarun ba, ghafurun ba, tawwabun ba. To wannan mutum ya ɗauki wannan ra'ayi kan ya je ya saba Allah, to wannan ba daidai ba. Ɗaya ɓangaren kuma mutum ya zama ko na jin tsoro, ya firgice, ya kasa cin abinci, ya kasa bacci, saboda ya fifita, ya gallabar da ɓangaren tsoron. Allah zai musu azaba, Allah zai kai mu aljanna, to ya mu shiga aljanna, ai mu wuta za mu tafi, kaza kaza, mutum ya ruɗe ya kasa ma sallar da zai ta hakika. To shi ma wannan mutum ya kauce. Ya ake so mutum yayi? Bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azaba Ubangiji da kubarsa da azabarsa, tsakanin kuma rahamarsa da samun shiga aljanna, suka tsaka tsaki. Yace murji'a so suke faɗin cewa la yadurru ma'al imani dhanbun, inda kai imani duk zunubin da kai, duk zunubin da kai ba zai maka tasiri ba, haka suka faɗa. Kama la yanfa'u ma'al kufri ta'a, kuma haka suke gani in dai mutum kafiri ne to duk biyayya da ya ba ta amfani ba. Na'am, wannan haka ne. Dan Kirista dan Yesu Almasihu ya zo yayi sallah ba ta amfani ba saboda bai kalmar shahada. Dan Yesu Almasihu ya zo ba da zakka, akwai wani inyamuri a can ƙasar na 'yan kaba, an ce da azumi yana ba da kyautar buhuhuna na abinci ya taimaka musulmi. Wannan ba zai masa amfani sai dai a duniya kawai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ba su shiga gidan ba, ba su buɗe gidan musulunci ba, ba su amfani da mukulli ba. Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace fa haula fi taraf, kaga wa'annan murji'a suna wani ɓangare, wal khawarij fi taraf, khawarija suna ɓangare, shine kamar wannan ya riƙe igiya ta farko, wannan ya riƙe igiya ta biyu ko ƙarshe, wannan ya riƙe farko, wannan ya riƙe ƙarshe. Su khawarij me suke cewa? Yace fa innahum yaquluna, cewa nukaffiru al muslima bi kulli dhanb. Haka khawarijawa suke cewa za mu kafarta kowane musulmi da kowane zunubi. Bisa in Boko Haram suke kafarta kowa, kuma suka kai yaƙi, suka kai farmaki a garin mutane, duk abin da suka samu ganima ce saboda hukuncin suwa kafirai. Haka khawarijan farko suka yi, suka dinga su kashe sahabbai, su kashe tabi'awa, su kwashe dukiyarsu, su ɗabi ƴaƴansu da matekunsu, wa ganima ce. A ina musulunci ce a ɗauki ganima a cikin musulmi dan uwanka mai kalmar shahada? A ina aka ce? Kai wanda ma ba musulmi bai halatta ba ka je garinsa ka fauce masa kai wanda ba kwa yaƙi da shi, bai halatta ba. Shi yasa musulunci ya buɗe ahlul zimma, ɓangare na ahlul zimma, ƴan tafarki wanda ba musulmi ba ne, suna ƙarshen daular musulunci, musulunci zai kare su. Iyakaci ku biya hakkin da musulunci ya ce ku bayar, za a kare su, ba za a ci duke su. Idan an yaƙe su za mu je mu kare su. Amma saboda lalacewar wannan ra'ayi sai mai da duk musulmin da ke babu ra'ayinsa kafiri ne, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta. Yace nukaffiru muslima bi kulli dhanbin aw bi kulli dhanbin kabir, ko kuma kowane zunubi babba, kabira kenan. Wa kadhalika al-mu'tazila, haka mu'tazila alladhina yaqulun, suke cewa yahbitu imanuhu kulluhu bil kabir, imaninsa yana rugujewa ga baki ɗaya idan ya aikata babban zunubi. Fala yabqa ma'ahu shay'un min al-iman. Idan mutum musulmi yayi zina, yayi sata, yayi shagiya, yayi kisa, yayi kabira, to imaninsa ya faɗi gaba ɗaya, imaninsa bai tsaya ba. Lakin al-khawarij yaqulun, sai dai bambancin mu'tazila da khawarij a wannan matsala suke cewa yakhruju min al-imani, mutumin da ya kabira ya babban zunubi zai fita daga cikin imani, wa yadkhulu fil kufri, ya shiga cikin kafirci. Wal mu'tazila yaqulu, su mu'tazila suna cewa yakhruju min al-imani, zai fita daga cikin imani, wa la yadkhulu fil kufr, ba zai shiga cikin kafirci ba. Su khawarij suke cewa idan mutum yayi babban zunubi zai fita daga imani ya shiga cikin kafirci. Su mu'tazila suka ce zai fita daga cikin imani amma bai shiga cikin kafirci ba. Ana zai tsaya, suka ce wa hadhihi al-manzilatu bayna al-manzilatayn, wani matsayi ne in between kenan, kai ba nan ba, ba ce muzabzabina bayna dhalik, la ilaha illa wa la ilaha illa, in ji mu'tazila. Wa bi qawlihim, da faɗin su, bi khurujihi min al-iman, zai fita daga cikin musulunci, awjabu lahu al-khulud fi an-nar. Su mu'tazila tunda suka ce zai fita daga cikin musulunci amma bai shiga cikin kafirci ba, sai dai na cikin manzila tsakanin manzila guda biyu. To amma idan ya mutu fa zai zama khalidan mukhalladan fi nar, zai dawwama a cikin jahannam. Kun ko ce bai shiga cikin kafirci ba.
Wa tawa'ifun min ahli al-kalami, haka wasu ƙungiyoyi wanda suke da ilimi na ilmul kalam, wal fiqh da fiqh, wal hadith da hadith, la yaquluna dhalika fil a'mal, ba sa faɗin haka idan mutum ya aikata kabira, babban zunubi. Lakin fi i'tiqadat al-bid'iyya, sai dai a cikin mu'taqadat, aqidu wanda suke da alaka da bid'a. Wa in kana sahibuha muta'awwilan, ko da a ce ma'abocin wannan ra'ayi na bid'a na aiki mai ta'awili ne, yana canza ma'ana ne, fa yaqulun, sai su ce yakfuru, yana kafirta fa. Wane ne shi? Kullu man qala hadha alqawl. Su waye wayannan? Wato ahlul kalami wal fiqh wal hadith ce yakfuru, yana kafirta shi wannan mutumin da man qala hadha alqawl, ya faɗi wannan magana. La yufarriquna bayna al-mujtahidi al-mukhti wa ghairi, ba sa mance tsakanin mutumin da yake ijtihadi ya kuskure da kuma wanda ba shi ba. Saboda mutumin da ya ijtihadi ya kuskure, kusan ba kuskure ba, saboda yana da lada. Kusan ce idan ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajr. Idan mai hukunci yayi hukunci ya saba ya dace da daidan nan, ya da lada guda biyu: ladan ijtihadin sa lada ɗaya, ladan dacewarsa da ya samu daidan, ya samu gaskiyar, lada ɗaya. Idan kuma ijtihadin nan bai samu daidai ba, yana da lada ɗaya, za a ba shi ladan ƙoƙarin neman gaskiya da daidai amma bai samu. Su wannan ba sa bambance. Aw yaqulu, sai su ce yakfuru kullu mubtadi, sai su duk wani mai bid'a ya kafirta. Wala ce wa haula, kaga wa'annan masu wannan ra'ayi, yadkhulu alaihim fi hadha al-ithbati al'am umurun azima. Kaga wannan abin da zai same su ne daga cikin tabbatar da wannan abubuwa, abubuwa manya-manya. Fathani an-nusus al-mutawatira, abu na biyu, nassoshi wanda suka zo tabbatattu ta hanyoyi da dama, qad dallat ala annahu yakhruju minan nari man fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman. Nassoshi sun tabbata da wani ma'aikatan sallam lallai zai fita daga cikin wuta wanda a zuciyarsa akwai ƙwayar komayya ta imani. Ƙwayar komayya ta imani zai shiga wuta, amma ba mu san shekarun da zai ba, shekaru 100,000, dubu mai tan, amma Allah zai fito da shi. Kaga laisa khalidan mukhalladin kenan. Kuma ƙwayar komayya, kaga ɗan kaɗan ne aikin da imanin, ɗan kaɗan ne. Me za ka ce da aiki da yawa? Salloli, zakka, aikin haji, sadaka, karatun alƙur'ani, zikiri, yin wani abu a ɓoye ba wanda sani sai Allah. Sannan kuma ya zo yana aikata kabira, yana manyan zanubai, sai ce masa khalidan mukhalladin. Gashi wanda imaninsa ɗan ƙalilan ne, ba a ganin ƙwayar komayya, Allah zai fito da shi. Me za ka ce ga wanda yake aikin alkhairi? Wa nususul wa'di, haka nasoshi wanda suka ba da bayani game da alƙawarin da Allah ya yi wa mutane, allati wa'annan da yahtajju biha haula, wanda wa'annan suke kafa hujja da su, tu'aridu nususul wa'id, wanda suke cin karo da nasoshi na gargaɗi, allati yahtajju biha haula, wanda suke kafa hujja da su, wannan suka kafa hujja da wannan fassoshin, wannan suka kafa hujja da wannan, sai sun karo da su. Wal kalamu fil wa'idi, kaga magana akan gargaɗi da hukuncin da Allah ya tabaraka wa ta'ala, mabsutun fi mawdi'i, yana nan an fayyace shi, an yi masa filla filla a gurin sa, wanda wannan ba gurin bayani ba ne. Wa sayati ba'dahu inda al-kalami ala qawli shaykh, wani bayani game da wannan akan al-wa'd wal wa'id, wanda Allah ya yi, wannan ya masa hukunci da aljanna, wanda kuma ya masa alƙawari da in ya zunubi ga wuta. Malam zai mana bayani in aka zo faɗin sa. Wa ahlul kaba'ir, kaga masu manyan manyan zunubai, fin nari, suna cikin wuta, la yukhalladuna, ba su dawwama ba. Idza matu, idan suka mutu, wa hum muwahhiduna, muddin suka mutu suna faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kaga mutumin da yake shan giya, yake sata, yake kisa, har yan kidnappers ɗin, muddin ya mutu yana wannan aiki na sabo na kaza, babban zunubi, ko yana la ilaha illallah rasulullah, yana sallah, to idan ya mutu zai shiga wuta, a buru muƙashi, zunubin ya ƙone ya ƙone, sannan Allah ya fito da shi. Ba su dawo. Waye bai dawo a cikin wuta? Shine wanda mutu na shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka kwata kwata. Wa yaghfiru ma duna zalika, zai gafarta abin da ke kuma bayan shirka, ba shirka ba, shine kamar babban zunubi, kabira, liman yasha, ga wanda Allah ya ga dama. Waye ga wanda Allah ya ga dama? Saboda akwai wanda yake babban zunubin bai halatta ba, akwai wanda yake babban zunubi ya halatta.
To wanda yake babban zunubi ya halatta, to Allah ta yi ga dama ba zai yafe masa. Allah ka yafe mana. Kace wal maqsud huna, abin da ake nufi da shi a nan, annal biɗa, cewa bid'o'i, hiya min hadha al jins, ana son bid'o'i ta wannan ɓangaren. Fa inna rajula, kaga mutum, yakunu mu'minan, sai ya kasance mai imani, batinan, amma imanin a ɓoye yake, wa zahiran, kuma a bayyane. Lakin ta'awwala ta'wilan akhta fi, sai dai tawili, tawilin da ya kuskure a cikin sa, ko kuma ya kasance in ma mushahidan ko mushahidi, wato ma bare da mana bayani akan wane ne dan biɗa. Imma mutum ne mai imani a zuciyarsa, imani a bayyane, ba munafunci, sai dai tawili, ya fassara wani abu ya kuskure a cikinsa, sai a ce wannan ɗan biɗa ne. Ko mushahidan, ko wanda yake ijtihadi akan matsala, ko kuma wa imma mufritan muzlima, ko wanda ya wuce gona da iri sannan ya samu zunubi a ciki saboda ya ƙetare haddi. To fala yuqalu, ba za a ce inna imanahu habita bi mujarrad dhalik, ba za ka ce imaninsa ya ruguje gabaki ɗaya ba, ai shikenan ko sisi baya da shi a imani, zero. Irin yadda ake irin game ɗin nan, masu game sun sani, sai kana samun points 20, 30, 40, 10, in ka da wani katon dodo ya kama ka burr sai kuma zero. To musulunci ba haka yake ba. Illa an yadulla ala zalika dalilu shar'i, sai dai dan dalili na shari'a zai nuna wannan hukunci. Bal hadha min jinsi qawli al-khawarij wal mu'tazila. To irin wannan hukunci a ce imanin sa ya rubuce gaba ki ɗaya, daga cikin jinsin maganganun khawarijawa da mu'tazilawa. Wala naqulu, ya ce mu ba za mu ce la yakfur, ba zai kafirta ba, bal sai dai al'adlu, adalcin da za a yi masa, huwa al-wasat, shine tsakatsaki. Wa huwa shine me? Annal aqwal al-batila, maganganu wanda suke batattu ba daidai ba, al-mubtada'a, wanda suke na bid'o'i ne, al-muharrama, wanda suke haramun ne, al-mutadammina, wanda suke ƙunshi nafiyu ma athbatahu rasul sallallahu, duk abin da mutum ya kore wani asalin ya tabbatar da shi, annabi sallallahu ya tabbatar, ko kore, aw ithbatu ma nafahu, ko annabi sallallahu ya kore kai ka tabbatar da shi, kai akasi, aw al-amru bima naha anhu, ko kuma ka ba da umarni da abin da sallam ya hana, aw nahyu amma amara bi, ko kuma ka hana abin da ya ba da umarninsa, kaga aka sun ma'aiki kenan. Yuqalu fiha, abin da za a faɗa game da wannan alhaq na gaskiya, wa yuthbitu laha alwa'id, a tabbatar masa da gargaɗin da aka yi masa da hukuncin da Allah zai masa, alai dallat alaihi nusus, wanda nasoshin alqur'ani da hadisi suka nuna. Wa yubayyin annaha kufr, a bayyana cewa wannan irin aiki da ya kafirci ne. Wa yuqalu, a ce man qalaha fa huwa kafir, wanda ya faɗi irin wannan maganganu shi kafiri ne. To da akwai bambanci tsakanin ka ce wanda ya aikata aiki irin kaza kafiri ne, wanda ya faɗi maganganu irin kaza kafiri ne, da kuka ce kai wani kafiri ne. Ko bambanci? Shine ta'yinul muayyan ko takfirul muayyan, ka kafirta mutum ka ce wane, ka kama suna wani kafiri ne. To wannan yana da haɗari, yana da haɗari. To da ba kowane kafiri ma ɗan mushin ma yake kafir, akwai kafirin da kawai so yake musulunta, kawai kalmar ce bai faɗa ba. Da ka ba shi minti 5, minti 6 zai zo musulunta. Kaga akwai haɗari mutum ya kafirce irin wannan, cewa na kafiri. Malam ya ce wa yubayyin, a bayyana cewa wannan aiki kafirci ne. Wa yuqalu, a ce man qala hafa hu kafir, wanda bai wannan aiki kafiri ne. Wa nahwi zalika, makamanta haka. Kama yadhkuru min alwa'idi fi dhulmi fi an-nafs wal amwal, kamar da yake ambatan gargaɗi a wajen zalunci, mutum ya zalunci zuciyarsa ko ya zalunci dukiyar mutane ta hanyar farmaki, kai mata farmaki da wawashe ta. Wa kama qad qala kathirun min ahli sunna, kamar da wasu daga cikin malaman sunna mafiya suka faɗa, al-mashahir, wanda suka shahara, bi takfiri man qala bi khalqi al-Qur'an. Duk mutumin da ya ce alqur'ani halittarsa aka yi, ya kafirta. A'imma sun faɗa, sai Imam Ahmad bin Hanbal da makamantansu sun tabbatar da wannan. Duk wanda ya ce Qur'ani halittarsa aka yi, kafiri ne. Kuma duk wanda ya ce wa anna Allah la yura fil akhirah, wanda ya ce ba za a ga Allah ba ranar gobe kiyama, shi ma ya kafarta.
Da wanda ya ce wala ya'lamu al-ashya'a qabla wuqu'iha, wanda ya ce Allah bai san abubuwa kan su faru ba sai bayan sun faru. Kaga ya mai da Allah mutane ke. Mu ne ba mu san abu zai faru sai ya faru. Ma ya ce wa Annabi Yusuf rahimahullah, an karɓo daga Abi Yusuf, Allah ya masa rahama, Allah kamar rahama, annahu qala, ya ce nazartu Aba Hanifata rahimahullah muddatan, nace da yi munazara, na yi wato munazara, debate da ja'in jani da Abu Hanifa lokaci mai tsawo, hatta tafaqa ra'ayuhu aw ra'ayi wa ra'ayi, har sai da ra'ayina da ra'ayin suka haɗu, suka daidai akan me? Anna man qala bi khalqi al-qur'ani fa huwa kafir. Shi wannan ɗalibin sa da Abu Yusuf yake ba mu labarin limamin sa, sai da ra'ayinsa ya haɗu akan cewa lalle wanda ya ce Qur'ani halittarsa aka kafiri. Kaga su ma da suke da ƴan ahlar ra'ayi kenan, wanda su hujjar su ra'ayi, amfani da ƙwaƙwalwa mun tabbatar da hukunci. Wa amma shakhsul muayyan, amma mutumin da specifically zaka kalle shi ke cewa ne ka define ɗinsa, hukunci na individual mutane al muayyan, idza qila, idan aka ce hal tashhaduna annahu min ahli al-wa'idi wa annahu kafir, shin kun shaida cewa wannan yana daga cikin wanda Allah musu gargaɗi, ya musu wato alƙawari da shiga wuta, kuma kafiri ne? Yace fa hadha la nashhadu alaihi illa bi amrin tajuzu ma'ahu shahada. Yace haka wannan ba mu kafa mana shaida ba sai abin da ya a cikin al'amarin da ya halatta a kafa shahada a cikin. Fa innahu min a'zami al-baghi, yana ga cikin babban zalunci al-baghi, an yushhada ala mu'ayyanin, ay hukunci ko a kafa shaida akan mutum ɗaya ku anna Allah la yaghfiru la, a kalli mutum a ce wani dan wani, ai Allah bai gafarta masa. Kaji Allah faɗa ko wahayi aka ma? Wala yarhamuhu, wace ai Allah ba zai wani rahama ba. Ya aka sani Allah ba zai masa rahama? Ko ya ce bal yukhalliduhu fi nar, ai Allah zai tabbatar da shi a cikin wuta khalidan mukhalladan. Wa ya ga ma? Kaje ka gani. Fa inna hadha hukmul kafiri ba'da al-maut. Haka wannan hukunci Allah ba zai gafarta wa nan, Allah ba zai masa rahama ba, ai zai dawwama a cikin wuta, hukunci na mutum bacin ya mutu, kuma hukuncin kafiri ga wanda ya mutu. Irin wannan masail da hukunce-hukunce, shira minti ɗaya, da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ɗauki irin wannan ra'ayi. Da suna kallon duk mutumin da yake Salatul Fati kafiri ne. Duk wanda ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau 70,000 kafiri ne. Duk wanda yake addu'a bayan sallah, wanda shi sa ganin ɗan biɗa ne, kafiri ne. Duk mai zuwa makabartar waliyai kafiri ne. Kuma suna ta'ayyin, suna ayyana. To ka irin wannan mutanen ba su ci yankansa ba, in ya yanka ba su ci ba, ba su ba sallarsa ba. In suka ba sallar suka gane addu'a yake bayan sallah, sai sun sake sallar. Shine aka samu yadda aka fara bambanta masallatai a unguwanni. Sai ga wannan masallaci na gargajiya tsofaffi ne da su uwa su suke sallah, sai kuma samari kuma masu kishin addini kuma suna sallarsa da lokacin sa. Ba za a aure yarsa ba, idan mai tsire ne ba za a ci tsirensa ba, ba za a ci balango ba. To amma da ilimi ya zo, Allah sakanta mana da alkhairi. Daga cikin abin da wasu ƴan izala suka dinga jin haushin malam kenan. Mun halarci lokacin da za a zo a masa tambaya bayan sallar juma'a, a tsare shi. Lokacin ana sallar juma'a nan ƙarfe 2 har sai 3. 3 kuma ya tsaya a tsaye har sai ƙarfe 4. Wani sa'in ana cikin tambayoyi yana tsaye za a kira sallar lasa. Sannan a yi sallah, a sake tsare, sannan ya koma gida. To sai su zo da wannan irin issues ɗin, irin wannan matsaloli. Hukuncin kaza. Mai shi bai ga inda aka ce mutumin da ya salatul fatihi kar ka bai sallah. Kuma bai ga inda aka ce mai salatul fatihi kar ka ci yankansa ba. Ce shi bai ko ba kar ka bai sa. Ce ka mata nasi. Ka tafi guraye da masallatai wanda aka gino aka gigina su daga baya. Sai ta musu suna jayayya, ba su da hujja. Zan iya cewa wala fakara, Allah sakanta mana da alkhairi. Bakin taimakon Allah da kuma daurar da ya kawo, aka ɗauki wa'annan malaman da suke kafirta mutane a da, suna ganin cewa ba za a bi sallar su ba, suka jami'a Islam suka karatu, suka dawo suka daina wannan ra'ayi.
Kuma shi ya jawo ya sa ƙungiyar Izala ta Kaduna ita ma ta daina wannan ra'ayin kafirta, amma da suna kafirta. Wannan akwai malamai da dama, kanan faɗi sunan su, Allah ya sun tafi, Allah ya musu abuwa. Ijtihadin su kenan, sai kafirta wa'annan ƴan sufaye da ɗan ɗariƙu, sai kafirta. Amma abin da zaka faɗa ka ce aiki kaza kafirci ne, faɗin kaza kafirci ne, amma ba za ka ce wani kafiri ba ne har sai ka tabbatar masa da hujja, har sai ka kira shi ka ji ra'ayinsa. Shi ne kamar yadda malam yake faɗa, wani muta'awwil ne, tawili yayi sai kuskure, ko ijtihadi yayi bai samu daidai ba. Akwai kuma wanda yake dan son zuciya ne, dama so yake ta more bata addinin Allah. Kaga a nan wajen a tattauna din za a gane wani dan tamore ne, wani ko tawili yayi kuskure, ko ijtihadi yayi bai samu daidai ba, ba ka ce masa kafiri ba ne. Allah ko ya dinga jarraba wa'annan mutanen a zamanin, sai ya kasance ga tsire mai daɗi amma ɗan ɗariƙa ne yake yi, sai su ɗauko nasu, wannan shi bai gaji yin tsire da kilishi ba, rana tsaka za a ce ya dinga yi ba, a dole suke ci babu daɗi. Sai wanda ya gaya mun cewa muna yara lokacin, sai su sa yaro ya siyo, ba ai ba so suka saya ba, yaro ne ya so, sai a fiya bayan layi a ci. Wanda kuma aka same shi, shi kuma an ci kar ga yar ɗan ɗariƙa, kuma Allah jarabe shi da yar ɗan ɗariƙa ita yake so, bai kauce yake so da haka ce akan ta. Aka ce ɗan ɗariƙa ne, ce shi ko ma wane ne sai aure yar. To alhamdulillah yanzu duk wannan an daina, alhamdulillah, saboda karatu yasa mutum ya karatu. Karatu shi ke maganin wannan abubuwa. Allah mun gode maka, ina ganin za mu tsaya ne insha Allah. Yake cewa fa inna hadha hukmul kafir ba'da al-maut. Wannan shine hukuncin kafiri bacin ya mutu. Malam zai kawo mana hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa game da wanda hadisin Abi Huraira, sati mai zuwa ma dora akai insha Allah. In akwai tambaya da ko biyu sai. Wa alaikum salam.
Game da abubuwan da ake dubawa a kan game da kuma akwai siyasa da kama to shin wannan a yana ci saboda kamar yadda aka ce za mu buɗe babu kuma sai an duba ta za mu samu mutane irin masu aiki da za su iya fitowa da wannan tarihi sun ko sai a kama sun ta aya shin wannan a cikin ba a ba ba
Shi tawili ba za a iya gane mutum tawili ba har sai an yi confronting ɗinsa, an tattauna da shi, cikin magana za a gane ga yadda ya tawili. Sannan idan ya yi inkari yake shi ai ga abin da yake nufi, in ƙarya yake shi da Allah. Yadda kai faɗa cewa mutumin da yake son zuciya ɗan bid'a zai fakewa da wannan, ya ce ai shi ga tawilin da kuma a shi kuskure ne, haka shi ai ba ruwansa. A wannan shi da Allah. Ba za ka ce babu ladan gabe ake cewa ko ladan menene, ladan mai aski. Ba a tamore a musulunci. Ba zai yi ka ci ladan musulunci ba mutum ya tsallake. Sai dai Allah ga dama ya yafe masa. Amma sai Allah accounting ɗin mutum bai sa kai kaza, bai sa kai ganganci kaza. Yasa musulunci ba mu da mutum ya tuba kafin lokacin. To haka idan mutum ya tuba ya dawo cikin senses ɗinsa, cikin hankalinsa. To amma ya tsaya yana wani tawili, yasa shi ɗan bid'a na haƙiƙa ai baya istighfari. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, gani suke daidai suke. To akai mai zai istighfari ya ce tawilin ma ba daidai ba ne. To amma mutumin da ya wannan, to wannan daman zindiki ne, so ke kafi tana cikin addini, ya lalata abu, daga an gane shi sannan ya ce ai ga abin da yake faruwa. Kamar da muka samu wasu suna irin wannan abu. To kan ina ganin shi tawili ba za ka sani ba ware tawili yayi har sai ka tambaye shi ya kawo hujjojinsa. Cikin hujjojinsa za ka iya gane cewa tawili. Insha Allah. Barakallah. Na'am. Na'am. To ya danganta ga wacce ce bid'a. Akwai bid'a mufassaka, me fusuq shine mutum ya kauce wa hanya. Ya zama fasiki, ya kauce wa hanya. Akwai bid'a mukaffira, wanda in wani bid'a in yayi ta kafirci ce. To shi ma ba za ka yi masa hukunci ba har sai ka zauna da shi ilmiyan, a ilmance, wani aiki kaza bid'a ce mufassaka.
Wane yin kaza bid'a ce mukaffira ta kafirci. Bid'a mufassaqa shine mutum ya kirkiro wani abu na addini wannan asalin bai ba. Wani bid'a ce mufassaqa, mutum ya kauce tsirfe. Kamar a ce maka in ka karanta abu kaza dubu kaza a dare kaza a lokaci kaza, lokacin da tauraro ya kaza, za ka samu kaza. Haka wani bid'a ce ta kaucewa addinin musulunci. Za a ce maka kafirci ba ne, wanda aikin addini ne. To amma bid'a mukaffira shine a ce maka sallah Allah ba zai karɓe ta sai ka je daidai kusa da kabarin wani, in kai addu'a sai shi wannan na kabarin zai cicciɓa sallaka ya tura ta sama, kuma ka yadda da haka. Ko ma mutum yadda cewa a shi din ma in ya yadda ai shikenan ya wakilce ka. To ga wannan bid'a ce mukaffira. Sai ka ce wani wai wane ne mai halitta ne? Wane ne mai azabtawa? Wa mai aljanna? Wa mai wuta? Wa ake bautawa? Wa ya halitta? Wa ya halitta na cin kabarin? Wa ya ɗauki ransa? Inda shi na cin kabarin yana da iko ya maka abin da Allah zai maka, ya hana mala'ikan mutuwa ɗaukar ransa. Amma shi ma ya tafi. Haihuwarsa aka yi da baya nan, ya zo nan, yanzu ko baya nan, me bambancin sa kai da kai? Ba bambanci. Yace a sam yana gani ba ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa, yadda Quraisha suke ba ma bauta gumaka ne, ai bauta musu muke dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Mu muna da najasa, muna da wato ba mu da tsafta, ba mu da matsayin da za mu ce Allah mana kaza sai dai su. Yadda ba ku labari wani yake faɗa ya ce za a yi mutumin da muka tashi da shi mai karatu da shi dan ya je karanta addinin Kiristanci, ni na karanta injiniyarin, sai na zo ce mun Allah na masa magana, ni misali Allah ba zai magana ba yake masa magana. To irin abin ne. Saboda haka idan ya ce ya ƙi yadda, to shi da ka masa hukunci, wane faɗin kaza kafirci, in ka yadda ka zama kafiri, ya ce iya yadda zama kafiri, shikenan. To amma shin wani abincin kafiri ne aka hana mu ci? Wani abinci ne kuma aka ce mu ci? Abincin Ahlul kitabi ya halatta ka ci. Ahlul kitabi wanda suke sun san Allah. To amma idan ka san mutumin baya ambatan Allah, saboda mu a musulmi a yanzu duk musulmin da yake yana bid'a, in dai musulmi ne na haƙiƙa yana bid'a, in zai yanka abin kai mai cewa bismillah wallahu akbar. Amma idan ka ji shi wajen yanka ya ce da sunan shehi, da sunan aljani, kada ka ci, ya zama haram. In ya baka sadakarsa da sunan shehi, da sunan aljani, da sunan wani, ba sunan Allah ba, kada ka ci. Amma duk abin da ya baka da sunan Allah, ka karɓa ka ci, hani amma ko da ya baka. Insha Allah. Wa alaikum salam. A wanda ya kauce, an ba da umarni haram, ya ƙi yin haram, ko haram ne ya yi haram, halal ne aka ce ka yi ya ƙi aikata, wannan ba za a ce ya bid'a ba, ya yi zunubi, ya saɓa wa Allah. Shi ita bid'a shine tsurfo da wani abu, ƙago wani abu mai zaman kansa, mai root ɗinsa da jijiyarsa daban, ba ƙin yi yayi ba, ba kuma yi ba, ƙirƙiro abin sa yi, amma ya kama da addini, walaysa min addini, ba cikin addini. Ko banci tsakanin ɗan bid'a da kuma yin zunubi. Shi mutumin da aka ce masa kada ya sha giya ya je sha, ya yi zunubi, ba ɗan bid'a ba ne, shi mai zunubi ne. Amma mai yin bid'a shine yake so ya musulunci, ya musulunci kwalliya, ya shafa masa hoda da jambaki fes fes fes, ya ƙara sa masa turare ya wanke shi, amma a bisa ra'ayin kansa. Wannan ita ce bid'a. Wanda Allah ya yi wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi musulunci duk bai wadace shi sai ya nasa. Suka ce wannan fasiki ne a hanyar sabon Allah, shi ko wannan fasiki ne ta hanyar bid'a. Na'am. Barakallahu fi. Wa alaikum salam. Anas. Shi sa sai ka ce musu akwai wata riwayar, man qala la ilaha illa mukhlisan biha qalbuhu dakhala janna. Wato wanda ya ce la ilaha illa mukhlisan biha qalbuhu, da gaske yake, ba kawai a baki ba. Akwai wanda zai faɗa da baki kawai amma babu zuciya. Shi sa yadda malam yake faɗa, Yake cewa duk ayyukan gabbai taba'an ne, suna bibiyar aikin zuciya. Zuciya ita ce asali. Yasa za ka ga wani ya zo ya musulunta, bayan sati 2 ya dawo. Ko da babu zuciyar, kawai ya faɗa da baki. Amma idan zuciyar daga sai take, a kore shi da gida, a kore shi daga aiki, za a bi shi, za a kashe shi, duk ba zai damu ba, zai gaya muku a masallaci cewa a taimake shi ya musulmi, da za a kore yayarsa, ta kore shi da gida, an kore shi daga aiki saboda ya ce musulmi ne shi. Nan bai yadda ba kenan. Nan bai yadda ba. Amma in ka yadda, ka yi sacrifice ɗin life ɗinka da abin da kake da shi don ka riƙe musulunci. Saboda haka duk mutumin da ce la ilaha illallah mukhlisan biha qalbu, insha Allah zai shiga aljanna. Wanda Allah ne kadai san me ke cikin zuciyar, mu ba mu sani. Ina fata kai barakallahu fi. Alaikum salam. To kashe, sai in kashe. Yana sai kashe sai to.
In ba su ne kuma ne kamar
Ai tambaya ka ba kuma.
wata sati da wata sati a yi magana a cikin alƙur'ani, an hana sahabbai akan harkar ba da zakka. A cikin bayani aka ce kamar a Mina akwai sahabbai, kamar lokacin da ya wuce, suna kabarbari, ba wasu sahabbai suna kabarbari. To shin wannan shine dalili ne kamar irin a yau shi kamar amsar ɗalibai na ɗaya da sallah sai malam na biyu da wani kabarbari, kuma ma wasu ma suna yi. Shin wannan shine dalili sa mutane su ba ya.
Wannan sayyidina Abu Hurairah da Abdullahi dan Umar suke kabarbari a Mina idan sai shiga kasuwa, inda ake cin kasuwa. In a Madina sai ga cikin kasuwa, sai kasuwar ta ruɗe kamar za ta fashe. Idan a Mina ne kuma suna kabarbari, duk alhazai su dinga kabarbari. Wannan mai babu tazkir ne, tunda in suka yi din aka yi aka wu da an jima shiru za an yi dai. To haka ashe ba tsarawa aka yi ba, ba lokaci aka bayar ba, ba organizing aka yi ba. To abin da za a tsara shi, a organizing ɗinsa, a bashi lokaci, shine bid'a. Amma in na zo kawai na faɗa ku faɗa mu baje, kuma ba ku sani ganin sai wani lokacin shi ku ba lokacin muka bayar ba, kawai ne na ga dace ne a faɗa ɗin, a faɗa ɗin, wannan ba matsala ba laifi insha Allah. Barakallahu fiik. Aqulu qawli hadha.